Kowa sai an waye mishi kai abin da ake ciki, abin da ake so ya yi, don saboda ƙasa ta komo hannun 'yan ƙasa. An sha wuya, an sha wuya. To, insha Allahu mun dogara ga Allah, mun dogara da sojojinmu, mun dogara da ku 'yan ƙasa, talakan ƙasa. Kar ku gaji.
Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Ibrahim Bagadoma, ya yi amfani da wannan damar don isar da godiyar shi ta musamman zuwa ga duka waɗanda suka tsara wannan jerin gwano na kishi da kuma nuna son ƙasa.
Al'ummar Bengu da ke cikin gundumar Gaya a jihar Dosso su ma sun fitar da sanarwa domin nuna haɗin kai da goyon baya ga hukumomin mulkin sojan ƙasar nan, musamman majalisar koli ta sojan CNSP, game da ƙoƙarin da suke yi na ceto Nijar daga halaka, musamman ceto ta ko kuɓutar da ita daga hannun ƙasar Faransa, sannan kuma a yi ƙoƙarin girka wani tsari da zai ba 'yan Nijar damar walwala yadda ya kamata. Ga dai ƙarin bayanin da abokan aikinmu suka aiko mana daga can jihar ta Doso.
Al'ummar garin Bengu, maza da mata da matasa, sun yi wani babban taro na gangami wanda kuma suka yi jerin gwano. A ciki ne wato lalle suka yi ta wato kirari da kuma kawo nasu goyon baya zuwa ga mambobi na CNSP da suke cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman shugaban ƙasa shine General de Brigade Abdulrahman Tchiani, game da wato lalle wannan jerin gwano da suka yi da kuma taron gangami. Sun zo kuma na ma'aikata ta meri inda suka fito sanarwa. A cikin sanarwar sun ce lalle suna goyon bayan 100% wato sozawa da kuma duka al'ummar ƙasar Nijar gabaki ɗaya da wannan ƙoƙari da suke na suna yi. Sai mu saurare su.
Da suna al'umma Kiko Mini Kidangu gabaki ɗaya, muke matuƙar isar da gaisuwanmu da kuma jinjina ma wa'annan milki na soje. Muna isar da safifiya godiya mu zuwa ga su wa'annan sojoji na riƙon ƙwarya, da kuma muna tir da Allah wadde da ƙungiyar da yawo da take son ta kawo muna kangi a cikin ƙasashenmu. Baya ga wannan kuma muna isar da safifiyar godiya zuwa ga waɗanda suke tanya mu waɗannan jihadi a cikin ƙasa, kamar misali abin da ya shahi ƙasar Mali da Burkina Faso da Conakry da yake sun jajace suna nan baya gare mu so da kawa domin mu samu mu yaƙi 'yan ta'adda da sun ka dame mu a cikin ƙasar nan. Baya ga wannan kuma mun yi tir da Faransa da take son ta aza muna mulkin mallaka a cikin ƙasa. Muna goyon bayan mu 'yan ƙasa ga baki ɗaya da ta cince nata da nata ta ban muna ƙasar mu ga baki ɗaya. Muna kirari zuwa ga duka al'umma Kikomi Kibengu da ƙungiya milkin soja da kuma ƙasar mu ta Nijar ga baki ɗaya.
To da ƙarshe a ƙara tunawa da cewa lokacin da aka yi sallar Juma'a a garin Bengu, al'umma musulmi ɗumbar dubata su ne suka halarci wannan sallah ta Juma'a, kuma daga bisani sun yi fatiya da addu'o'i ganin cewa Ubangiji Allah mai komi komi ya ƙara kare ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya gabaki ɗaya, kuma ya ba mu damana mai albarka.
Daga nasu ɓangare, al'ummar garin Lokoko da ke cikin gundumar Dogon Dutse a jihar Dosso su ma sun fito sun bayyana goyon bayan su ga sojojin da suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Wannan hita wadda al'ummar garin Lokoko da ke cikin barikin Geshe mai sun kai tana nuna goyon bayan su 100% zuwa ga majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyauci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar, CNSP. Sun ɗaga tuta ƙasar tamu ta Nijar, sun kuma ɗaga tuta ta ƙasashe waɗanda ke tare da ƙasar tamu ta Nijar. Sannan lokacin da sun kaje a nan babban fili na garin sun yi gagarumin bayani kamar haka.
Mu mutanen garin Lokoko, kwanmu da kwarkwatanmu, muna goyon baya wanda ba ja da baya, goyon baya na dindindin bayan sojoji waɗanda suka amshi iko a ƙasanmu. Muna bayyanawa ko muna cir da Allah wadai da wannan zama na horon shi cikin ƙasarmu. Yannan kuma mun yi cir da Allah wadai bisa ga wannan zama na sojoji a cikin ƙasarmu. Kuma mun yi cir da Allah wadai kamar da duka wani ƙuduri na ECOWAS da ta ɗauka a cikin ƙasarmu.
Mun gode ma Allah nan cikin garin Lokoko, wallahi da kanmu da kwarkwatan mu muna tare da Allah, muna tare da su, muna goyon bayan Tchiani.
Muna goyon baya ga Tchiani. Wanga ta hanyar da ya ɗauka, Allah ya sa shi ta albarka, Allah ya kai shi lafiya, kuma Allah shi kiyaye shi. Kuma shi hankali da munafukai Faransai kinawa tun zamanin indépendance mun shi nan ba su warkata mana komi ba.
Lalle mun gode, mun ji daɗin wannan iko tun da ɗiyanmu sun ka samu incin kansu. Wallahi mun yi murna, mun gode ma Allah. Kuma mutum yana so bai so, Allah ya ba su, ba mai amsa shi.
Daga ƙarshe dai sun miƙa kira zuwa ga al'umma ƙasar tamu ta Nijar gaba ɗaya cewa a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya bayan majalisa mai kula da tabbatar da ɗiyauci da kuma kwanciyar hankali CNSP don tsaida duk wani yunkuri na kawo tashin hankali a nan ƙasar tamu ta Nijar.
To masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.